Salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya kaddara mana ƙara haɗuwa a wannan majalisi mai albarka wanda muka saba yin tafsiri a cikinsa na Alkur'ani mai girma. Yau Juma'a 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan April shekara ta 2022 miladiya. Kuma har yanzu ne muna cikin tafsirin suratul Ma'ida daga cikin littafin Kifayatu Du'afa Sudan fi bayani tafsiril Qur'an, wallafar Al-Sheikh Al-Allama Abdullahi ibn Fodiye rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. A jiya mun tsaya kan tafsirin aya ta 54 daga cikin wannan aya mai tarin hukunce-hukunce da fa'idodi da ilmai masu yawa. Yau bi iznillahi za mu tashi daga kan tafsirin aya ta 55. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء. واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Allah maɗaukin sarki ya ce, innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un. Wannan aya cikon ayar da muka karanta jiya ce, ma'ana tana da alaka da ita, domin ayar da muka karanta jiya Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu man yartadid minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yuti man yasha wallahu wasi'un alim. To wannan aya muka karanta jiya a cewa duk wanda ya kauce daga sha'anin addinin musulunci ya ƙyale shi, to Allah zai zo da waɗansu mutane masu san Allah kuma Allah ma yana son su, masu tausasawa muminai, masu kausasawa kafirai, masu yin jihadi a cikin tafarkin Allah, ba sa tsoron zargin mai zargi. To wannan aya sai ta ce innama waliyukumullahu wa rasul, kadai dai majibincin al'amarinku, masoyinku shine Allah da manzansa. Majibincin al'amarinku shine Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallazina amanu, da wanda suka yi imani.
Alladhina yuqimuna as-salata, waɗannan da suke tsaye da sallah, wa yutuna zakata, suke ba da zakka, wa hum raki'una, alhali su suna yin ruku'u, ma'ana suna khushu'i. Waɗanda suke da waɗannan siffofin su ne ya kamata a ce kun jibinci al'amarinsu, kun so su, ba waninsu ba. Kiristoci da kuke mu'amala da su yau da gobe, da Yahuda da kuke mu'amala da su yau da gobe, ba laifi ku yi mu'amala ta mutuntaka da ɗan adamtaka, amma su zamo majibinta al'amari wannan ba shi ne ba ne. Wanda ya kamata su zamo majibinta al'amarinku, masoyanku na haƙiƙa su ne wato Allah da manzansa da muminai na haƙiƙa wanda suke da siffofin imani, wanda Allah ya faɗi waɗansu siffofin, akwai tsaye da sallah da ba da zakka da kuma khushu'i. Allah ya ce wa man yatawalla Allah wa rasula, duk wanda ya jibinci al'amarin Allah da manzan Allah, wallazina amanu, ya jibinci lamarin muminai, ma'ana duk wanda ya riki waɗannan a matsayin masoya a wajen taimakon su da ba da agaji, to fa inna hizballahi humul ghalibun. A sani haƙiƙa rundunar Allah su ne masu rinjaye, domin Allah yana taimakon su a koda yaushe. An sanya suna a wajen lamiri, kaga wato a cikin siyakin da aka ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu, kamata ce fa innahum ghalibu fi ghairi alquran, sai dai an faɗi zamirin fa inna hizballahi domin a nuna cewa lallai masu wannan siffofi lallai suna cikin rundunar Allah. Wanda kuma ya samu tambarin cewa yana cikin rundunar Allah, to ya samu babban rabo duniya da kiyama. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, wannan shine kira na tara in ba manta ba, wanda aka yi wa muminai. Jiya mun yi ji kira na bakwai da na takwas, wannan shine kira na tara. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzuan wa la'iba, kada ku riki waɗanda suka riki addinin ku a matsayin abin yin izgili da shi ko kuma a matsayin abun wasa. Ya za a riƙe addini a matsayin abin yin izgili da shi ko a matsayin abun wasa? Ta hanyar bayyana imani da ɓoye kafirci. To wannan ayar tana da sababin nuzul. Malamai sun ce ta sauka akan Rifa'atu ɗan Zaidu ne da kuma Suwaid ibn al-Haris. Da Rifa'a ɗan Zaid da Suwaid ibn al-Haris sun bayyana musulunci, sun karɓe shi, sannan suka yi munafunci, suka ma'ana abin ba su ɗauke shi da ƙarfi ba, sai su ce su musulmai ne, amma sai su dinga munafunci kamar kuma suna izgili da addini. To amma kuma duk da haka wasu daga cikin al'ummar musulmi suna zuwa wajensu su yi mu'amala da su, suna soyayya irin soyayya da za a yi tsakanin mumini da mumini. Ma'ana wannan abin da suke na munafunci bai sa wasu daga cikin al'ummar musulmi sun washe su ba, sun kyare su, an ci gaba da mu'amala da su. To dalilin haka ne Allah maɗaukin sarki ya saukar da wannan ayar cewa kada ku riƙi waɗanda suka riƙi addinin musulunci a matsayin abin yi wa izgili ko a matsayin abin wasa, kada ku riƙe su a matsayin wasu, wato a matsayin masoya. A min wannan lil bayan, ma'ana daga su ne alladhina utul kitaba min qablikum, a cikin waɗanda aka ba wa littafi kafin ku, wal kuffar, da kuma kafirai mushrikai kenan, kada ku riƙe su auliya a matsayin masoya. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ta hanyar barin jibinta al'amarinsu, in kuntum muminina, in dai kun kasance mumine na haƙiƙa, domin imani na haƙiƙa ba zai haɗu da jibintar lamari da nuna soyayya ga waɗanda ba sa son Allah da manzansa da kuma wanda suke wa addinin musulunci izgili ba. Wallahu ta'ala a'lam.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزؤا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل ننبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa idza nadaytumu ila salati ittakhadhuha huzu'an wa la'iba dhalika bi annahum qaumun la ya'qilun. Wannan shi ma yana da alaka da ayar da ta gabata cewa ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙi wanda suka riƙi addininku a matsayin izgili daga wanda aka ba littafi kafin ku da kuma kafirai, kada ku riƙe su a matsayin masoya. Ku ji tsoron Allah in ku mu'mine ne. Kuma kada ku riƙi waɗannan da shine ma'anar wa idza nadaitum wallazina idza nadaitum, kada ku riƙi waɗanda idan kun yi kira ila salati zuwa sallah bil adhan ta hanyar yin wazana. Wannan dalili ne a bisa cewa lalle kiran sallah ya tabbata a cikin Alkur'ani kamar yadda ya tabbata a cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ba dalili ɗaya ba ne tilo a cikin Alkur'ani, a'a, akwai Akwai a cikin suratul Jumu'a, idza nudiya lis-salati, idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah, fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. To kuma dalilai na tabbatarsa daga cikin sunna su suka fi ma yawa, wanda hadisai masu yawa sun zo da kuma nau'o'i daban-daban na kiran sallah. Almuhim, kiran sallah ya tabbata a cikin Alƙur'ani da nassi na Alƙur'ani. Kada ku riki waɗanda idan kun yi kiran zuwa sallah ittakhazuha huzu'an wa la'iba, sai su riki wannan sallar abin yin wasa, ko kuma su riki kiran sallar, duka biyun, ko dai sallar suke wa izgili, ko kuma a'a kiran sallar suke ɗaukansa a matsayin izgili ko a matsayin abin wasa, suna yin dariya. Idan kun tashi kun miƙe, sai su ce kun ga sun ƙi su miƙe sak. In kun yi ruku sai su ce a sun ƙi su tsaya sak, sun ƙi su tsaya waje ɗaya, suna yin waɗansu abubuwa daban-daban. Haka suke izgili da al'ummar muminai. To wannan abin da suke yi, Allah sai ce zalika, wancananka bi annahum qaumun la ya'qilun, saboda mutane ne da ba sa hankalta, ba sa amfani da tunaninsu da hankalinsu wajen fassara al'amura. In ba haka ba, ai kiran sallah banda ɗauke, wato kiran sallar da ita sallar kanta, ban in ka cire cewa ana yin ta'abbudi, bautawa Allah, to akwai hikima, akwai ƙara wa mutum lafiya idan yana sallah, akwai ƙara kuzari, sannan uwa uba kusanci ga Allah tabaraka wa ta'ala. To abin da yasa suke izgili saboda su mutane ne ba sa hankalta, shi yasa suka riki mahalli da bigire na ganawa da Ubangiji a matsayin izgili. To lokacin da aka ambaci Annabi Isa ɗan Maryam a cikin manzanni, Yahudawa suka ce, sai Yahudawa suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ba mu san wani addini mafi sharri daga addininku ba. Kawai dan ya ambaci Annabi Isa a cikin manzanni, kuma manzo ne na Allah, kuma ya zo dan tabbatar da hukuncin da ya zo a cikin Attaura kamar yadda bayani ya gabata jiya. To amma saboda ba a musu yanda suke so ba, wai wannan abin shine abin sukar addinin Musulunci, sai suka ce ba mu san wani addini mafi sharri daga addininku ba. To saboda wannan ne sai Allah ya saukar da faɗinsa, qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna minna illa an amanna billah wama unzila ilaina wama unzila min qablu wa anna aktharakum fasiqun. Ka gaya musu, ka ce ya ku mazowa littafi, a nan wajen Yahudawa ake nufi kamar yadda bayani ya gabata a cikin sababin nuzul. Hal tanqimuna minna, shin ku ne mana inkari? Wani abu kuke yi wa nukura daga cikinmu? Ba komai ba ne illa an amanna, sai dai imaninmu billahi da Allah, wa ma unzila ilaina, da imaninmu da abin da aka saukan mana, Allah ya saukan mana, wa ma unzila min qablu, da imaninmu da abin da aka saukar kafin mu, abin da aka saukar wa annabawa. To wannan a cikin balaga shine abin da ake cewa ta'kidul madhi bima yushbihu dhamma, a ƙarfafa yabo da abin da yake kwatkama da zambo. Hal tanqimuna minna, misali, me kuke inkari a cikin al'amarinmu? Ai in aka ce me kake inkari, kamata a ce an faɗo wata siffa mummuna, kama a ce me kuke inkari, kuna inkarin cewa mu ba a saukan mana da littafi ba, amma sai aka ce illa an amanna, sai imaninmu. To kaga an ƙarfafa yabo da abin da yake kama da zambo, amma shi ma yabon ne. Ma'ana idan mutum mai hankali ne, wannan ba abin da za a inkari a cikinsa ba ne. Kawai dan mutane sun yi imani da Allah da abin da aka saukar musu da abin da aka saukar wa annabawa kafin su, wannan kwata-kwata ba zai zamo abin inkari ba idan mutum yana da hankali. Wa anna aktharakum fasiqun, kuma haƙiƙa mafi yawanku fasikai ne masu fita daga imani. Allah ya ce qul hal unabbi'ukum, kace da su, shin Bazan ba ku labari ba, bi sharrin min zalika, da mafi sharri daga haka, mana mafi sharrin abin da kuke inkari a wajenmu, masubatan inda Allah, a matsayin sakamako daga Allah. Waye mafi sharri da suka ce la na'lamu dinan sharran min dinikum, ba su san wani addini mafi sharri daga addininmu ba? To sai aka ba su amsa, hal nunabbi'ukum bi sharrin min zalika masubatan inda Allah, bazan ba ku wanda ya fi sharri a matsayin sakamako daga Allah ba. To su ne man la'anahu Allah, wanda Allah maɗaukin sarki ya la'ance shi, ya nisanta shi daga rahamarsa, wa ghadiba alaihi, kuma ya fushi da shi ta hanyar kasancewarsa a cikin kafirci da kuma rungumar ma'asi da sabo bayan ayoyi sun bayyana gare shi. To waɗannan su ne mafi sharri, wanda su ne wa? Su ne Yahudawa. Kaga abin da suka ce la na'lamu sharran dinikum, an ba su amsa cewa ku ne mafi sharri, ba al'ummar musulmi ba, domin kun ga gaskiya kun take ta, kun ki aiki da ita. Sannan waja'ala minhumul qiradata wal khanazir, Allah madaukakin sarki ya sanya birrai daga cikin su da kuma aladu. Wa man abada dagut, mafi sharri shine dai waɗanda suka bauta wa dagut, wanda shine shedan, ta hanyar bin sa a cikin abin da yake ƙawata musu. Ula'ika, wancananka waɗanda aka faɗa ɗin nan cewa an tsine musu, an nisanta su daga rahamar Allah, sharrun makanan, su ne mafi sharri a bugire, domin makomarsu ita ce wuta. Da haka duk wanda makomarsa ta kasance wuta, to bugiransa dai shine mafi sharri. Allah ka tsare mu. Wa adallu an sawa'is sabil, kuma wancananka su ne mafi ɓata daga hanya madaidaiciya, sun ɓace wa tafarki madaidaici wanda shine hanyar gaskiya, shine addinin musulunci. Allah ya ce wa idza ja'ukum qalu amanna, su munafikan Yahudawa idan suka zo wajenku suna son ku yarda da su, sai su ce mun yi imani. Wa qad dakhalu bil kufri, alhali sun shigo wajenku ne suna masu cuɗanya da kafirci, wa hum qad kharaju bihi, kuma haƙiƙa su sun fita daga wajenku da kafirci. Ma'ana daman can ba da kyakkyawar zuciya suka shigo wajenku ba. Shi yasa duk wani abin da za a yi na ilimi, na addinin musulunci, na karatun Alƙur'ani mai ratsa zuciya, mai sa mutum zuciyarsa ta yi laushi ya karɓi addinin Allah, duk waɗannan in kun karanta ba sai musu tasiri. Sun shigo da zuciyar kafirci, wa hum qad kharaju bihi, kuma sun fita daga wajenku da zuciyar kafirci. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun, Allah shine mafi sani da abin da suka kasance suna ɓoyewa na daga kafirci. Wannan ranko ne da kuma alkawarin azaba da aka yi musu. Allah ya ce watara kathiran minhum yusari'una fil ismi, kana ganin da yawa daga cikin Yahudawa yusari'una fil ismi, suna gaggawa a cikin aikata zunubi, wanda zunubin ya taƙaitu ga kansu, kamar faɗarsu da suke cewa Uzairu ɗan Allah ne, da kuma caccanja ayoyin Allah su sanya ra'ayinsu. Kaga duk waɗannan zunuban sun taƙaita a kansu. Wal udwani, da kuma zalunci, wanda zaluncin nan shine zunubin da ya ƙetare su ya kai kan wani wanda ba su ba. To duka nau'i na zunubi sun iya shi. Sun iya zunubin da mutum alhakin zai zauna a kansa, sannan kuma alhakin wani ma da ya zalunta zai ƙara dawowa kansa. Duk Yahudawa sun laƙance waɗannan nau'o'ika na zunubi. Allah ka tsare mu. Wa aklihimus suhut, kuma kana ganin da yawa daga cikinsu suna gaggawa wajen cin haram. Haram su ba komai ba ne a wajensu. Shi yasa da aka haramta musu cin nama, sai zama na sun sai da shi, sun yi amfani da mansa saboda tsabar cin haram. Sannan daga cikin haramun ɗin da suke ci akwai rashawa. Akwai su da cin hanci da rashawa. Wannan abu ne wanda ya zama ruwan dare a cikinsu. Wannan laifi an fito da shi ƙarara, tare da cewa yana cikin Al-ithmi wal udwan, sai aka ce wa akalihim as-suhut. Me yasa aka ware shi shi kadai? Aka ce Yahudawa suna gaggawa cikin cin haram, wato da cin hanci da rashawa, saboda a nuna cewa wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Cin hanci da rashawa ba mai yin sa sai wanda laifi da zunubi ya zamo jinin jikinsa. Amma mutum mai imani wanda ya san abin da yake yi ba zai mu'amala da cin hanci ba. An keɓance shi a nan domin a ƙara nuna cewa shi yana da laifi ƙwarai da gaske, kuma a kore al'umma gabarin aikata shi. Labisa ma kanu ya'malun, lalle abin da Yahuda suka kasance suna aikatawa tur da shi, lalle wannan aiki nasu ga baki ɗaya ba abin yabo ba ne. Allah ya ce laula yanhahumur rabbaniyuna, me yasa malamai na Allah ba sa hana su, wal ahbar, da malamai masana fiqhu a cikin su ba sa hana su, an qaulihimul ithma, gabarin yawan faɗan laifi da suke, kamar ƙarya da alfasha da abin da bai kamata ba. Me yasa malamai ba su tsaya su dinga hana su ba? To kaga wannan ya nuna cewa wa'azi yayi karanci a cikin al'ummar Yahudawa. Akwai malamai, amma malaman ilimin su iyaka su ne, ba sa faɗaɗa shi wajen da'awa. Kuma wannan ya nuna cewa lallai malami rabbani shine malamin da yake da ilimi, ya fahimci addini, sannan yake kira zuwa ga addini, yake aiki da addini. Sai mutumin da ya haɗa waɗannan siffofi. Na farko, ya san abin da yake, ilimi ya iya shi. Sannan tunda aka ce rabbaniyun, nisba ila rabbi, to yana da alaka da Ubangiji ta hanyar yawan ibada. Don haka malami rabbani shine wanda yake da ilimi, yake da kyakkyawar alaka da Allah, ya fahimci addini kuma yana da ibada. Abu na gaba, yana aiki da abin da ya sani. Abu na gaba, yana kira zuwa abin da ya fahimta. Duk malamin da bai cika waɗannan sufofi ba, to malami ne amma ba rabbani ba. Shi yasa aka ce to waɗannan malaman da suke cikin Yahudawa ba sa nan ne, ya zama na ɓarna tana yin yawa, ƙarairayi suna yin yawa, alfasha, faɗan abin da ba daidai ba yana yin yawa. Me yasa ba su hana su ba an qaulihimul ithma, gabarin faɗar ƙarairayi da alfasha, wa aklihimus suhta? Me yasa ba su hana su cin haram ba da cin hanci da rashawa? To aka ga waɗannan shi ma an keɓe shi saboda wato mugunyarsa, kamar yadda bayani ya gabata. Kuma a cikin wannan bayani akwai zaburarwa ga waɗannan malaman da suka cika wannan siffa akan su dinga aiki a al'amru bil ma'ruf da annahyu anil munkar, wato kira izuwa aikata alkhairi da kuma barin munkari. Allah ya ce labisa ma kanu yasna'un, lalle abin da suka kasance suna aikatawa ɗin nan, tir da wannan abin. A ma'ana dukansu su biyun, da masu saɓan da suke aikata saɓo, to tir da saɓansu. Su ma malaman da suka ƙi kiransu zuwa yi musu wa'azi da gargaɗi, su ma tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Wallahu ta'ala a'lam.
وقالت اليهود يد الله مغلولة، غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا، بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء، وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا، وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة.
Wal Ila.
وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Wato wannan sura tana daga cikin surorin da suka bayyana siffofi na ɗagawa da rashin kyautawa da rashin azanci da rashin kan gado da Yahudawa suke da shi. Daga cikin abin da aka yi bayani na rashin kan gado ɗinsu, wato faɗar mummunan magana ga janibin Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga ciki akwai faɗansu kamar yadda Allah ya ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula. Yahudawa suka ce wai hannun Allah a danƙe ki. Wannan kinaya ce akan rashin wato kwararar arziki. Abin da yasa suka faɗi haka saboda laifinsu da suke yi sai Allah ya jarrabe su, aka kame arzikin nasu. Abin da suke takama da shi, hanyoyin samun kuɗi da Allah ya tattoshe dan a jarraba su. To da aka faɗa haka, maimakon su risina, kaga idan mutum aka jarrabe shi ai koma yake ga Allah. Da suka ji wahala, maimakon su ce su sallama, sai suka ce wai a to ai hannun Allah a danƙe ki. To sai aka ce ghullat aidihim, raddi a gare su. Sai aka ce su hannunsu su ne aka kame aka danƙe saboda ba sa aikata alkhairi. Kuma wannan addu'a aka yi musu saboda rowar da suke da ita. Ko da Allah ya ba su, ko da Allah maɗaukin sarki ya ba su duniyan nan, ba sa kyauta, ba a jin cewa wato su masu kuɗi ne. Wannan yana ɗaya daga cikin wato in kana son ka ga ainihin faɗin Allah da yake cewa qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmatir rabbi idhan la amsaktum khashyatal infaq. Da Allah ya ba ku taskokin Ubangiji da a wajen ku suke, da kun kame saboda gudun ciyarwa. Wa kana lil insanu qatura, mutum ya kasance marowaci. To wannan siffar ta rowa ɗin nan ta fi samun kaso mafi tsoka a wajen Yahudawa. Shi yasa aka ce ghullat aydihim.
Wato hannunsu shine ya kame, saboda ba za ka samu a duniya mafi mafi rowa daga Bayahude ba. Komai kuɗinsa ba alamar walwala, ba arziki, sai dai ka gan shi da t-shirt, yana da miliyoyi account ɗinsa, amma kayan nan masu kyau ma ba zai sa ba. Gida sai dai ka ga yayi one bedroom da shi da ƴan matarsa, mata ɗaya yake aure, sannan mota ɗaya saboda halin talauci. Duka wannan yana daga cikin halin talaucinsu. Walu'inu bima qalu, kuma an la'ance su saboda wannan magana da suka dangana ta zuwa ubangijinsu. To wannan raddi na farko kenan. Alqur'ani yana da uslubinsa wajen yin raddi ga mukhalif. Kaga da suka ce yadullahi maghlula, to raddin da aka fara musu shine ghullat aidihim. Na farko kenan, su ne marowata. Sai wato na biyu sai aka ce walu'inu bima qalu, an tsine musu saboda wannan magana da suka faɗa. Kaga raddi na biyu. Sai na uku sai aka ce bal yadahu mabsutatan, bari dai hannun Allah guda biyu wato a shimfiɗe suke, hannu ne masu ba da kyauta, saboda kyautar Allah shi ne ma yayi halitta, saboda kyautar Allah yake tarbiyya halittar, yake ba su abin da suke so na ci da sha da sauran abubuwan rayuwa. To don haka Allah Maɗaukakin sarki jawad ne, mai kyauta ne kuma mai ƙarawa. Yunfiqu kaifa yasha'u, yana ciyarwa yanda yake so daidai da hikimarsa, yana yalwatawa wasu, yana ƙuntatawa wasu, kuma ba a yin itiradi, ba a nuna rashin jin daɗi da abin da Allah ya hukunta. Abin da ya hukunta ma kawai abin da ake so ka karɓe shi. Allah ya ce wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Lallai da sannu abin da aka saukan maka daga Ubangijinka na daga Alƙur'ani zai ƙara wa da yawa daga cikin Yahudawa, zai ƙara musu ɗagawa da kafirci. Domin su daman kafin sauka Alƙur'ani masu ɗagawa ne, kafin sauka Alƙur'ani daman su kafiran ne. Allah ya ce wa alƙaina bainahumul adawata, kuma mun jefa adawa tsakaninsu, wal baghdha'a da ƙiyayya ila yawmil qiyama. Wannan abin zai ta ruruwa tsakaninsu haƙi zuwa ranar alƙiyama. Dan haka wato firƙoƙi da suke cikin Yahudu, wato idan suka fito ta ɓangaren musulmai ne suke zama ɗaya in za su yaƙi al'ummar musulmi, saboda su Yahudawa sun riga sun gama sallama wa rayuwarsu cewa mafi wato tsananin adawa gare su su ne al'ummar musulmi. Don haka za su yi iyayensu wajen murƙushe musulunci, kuma ba za su iya ba. Na haka Yahudawa kullum tunaninsu da bincikensu da komai nasu ya ƙare ne ta yadda za su murkuɗe, wato markaɗe musulunci. Kullum abin da suke tunani kenan, kuma ba za su iya ba. Amma a tsakaninsu, ƙungiyoyinsu akwai adawa wanda suna yin ƙoƙari a hali, musamman ma Yahudawan yanzu ɗin da addinin ma ba damun su yayi ba, to suna yin ƙoƙari wajen daddanne wannan adawa a cikin gida. Amma akwai ta, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya faɗa cewa ya jefa adawa da ƙiyayya tsakaninsu har zuwa rana tashin alƙiyama. Zukatansu ba su taɓa zama daidai ba, sannan maganganunsu ba su zama daidai ba. Za su zama daidai ne idan suna adawa da musulunci. Amma duk da wannan adawa da suke wa musulunci, sai Allah ya ce kullama auqadu naran lil harbi, duk sanda suka rura wuta dan yaƙar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma motsa sharri ko dan yaƙar addinin musulunci, atfa'aha Allah, sai Allah madaukin sarki ya kashe wannan wutar kuma ya komar da su wajen yin fada a tsakaninsu. Wa yas'auna fil ardi fasada, daga cikin siffofin Yahudawa lalle suna gaggawa ko da yaushe a ban ƙasa wajen barna ta hanyar wato haifar da fitina da kuma keta alfarmomi da cin hanci da ɓatar da gama garin mutane. Waɗannan kaɗan daga cikin aikinsu kenan. Wallahu la yuhibbul mufsidin, Allah kuma baya son maɓarnata daga cikin Yahudawa ko maɓarnata daga cikin waɗansu wanda ba Yahudawa ba. Bari dai yana yi musu uquba. Duk masu ɓarna a ban ƙasa, sakamakon su shine Allah zai musu azaba.
Allah ya ce wala wanna ahlal kitabi amanu. Da fa a ce duk wannan abin da aka faɗa, ka duba adalcin Qur'ani. Duk wannan da aka faɗa, abubuwan da aka faɗa na siffofi marasa kyau, to sai aka ce wala wanna ahlal kitabi. Da fa a ce mazowa littafi amanu sun yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun dawo, wattaqau, kuma sun yi taqawa, sun ji tsoron aikata laifuffuka. Allah ya ce lakaffarna anhum sayyi'ati, lallai da mun kankare musu zunubansu. Domin me? Domin al-islamu ya jubbu ma qablahu. Musulunci yana kankare duk abin da aka aikata na ma'asiya kafin a karɓi musulunci. Da haka duk wanda ya karɓi addinin musulunci yanzu ya zamo kamar lokacin da mahaifiyarsa ta haife shi. Yace da sun yi haka da an kankare zunubansu. Wala adkhalnahum jannatin na'im, kuma da mun shigar da su aljannatai na ni'ima saboda falala daga gare mu, inji Allah. Yace wala wannahum aqamu at-taurata, da a ce Yahudawa sun tsaye da at-taura wal injila, da a ce Yahudawa sun tsaye da injila ta hanyar yin bayanin abin da yake cikin su da kuma aiki da hukunce-hukuncensu, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da a ce sun tsaye da abin da aka saukan musu daga ubangijinsu na daga alƙur'ani da waninsa, la'akalu min fawqihim, wallahi da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su. Wannan fitina da jarrabawa da aka yi musu, an yi su ne, an yi musu wannan jarrabawa ne don su yi imani. Allah ya jarraba su dan a ga ko suna da zuciyar imani. Daga sun karɓi imanin nan, to Allah maɗaukin sarki sai ya buɗa musu. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa wala wannan ahlal qura ko amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Wannan shi nuna cewa lalle tabbatar da imani da aikata abin da Allah yake so yana daga cikin dalilin samun arziki da wadata a duniyar ma. Ma'ana idan kana so ka samu yalwar duniya ma, to ka tabbatar da imani da takawa, insha Allah Allah zai ƙara maka yalwarka. To abin da aka yi musu jarrabawa nan dan su imani ne. Da sun yi imani da abin da aka saukan musu, to la'akalu min fawqihim, da sun ci arziki daga saman su, wa min tahti arjulihim, da kuma ƙasan su, ta yanda Allah madaukin sarki zai yalwata musu arziki kuma ya kwarara musu shi ta kowace fuska. Wannan duka bayani ne cewa jarraba su da aka yi, an jarrabe su ne saboda shu'umcin kafircin su da saban su. Allah ya ce minhumu ummatun muqtasida, a cikin Yahudawa da Ahlul kitabi akwai al'umma, akwai jama'a wanda suke masu adalci, ba masu zarmewa ba, kuma ba masu takaitawa ga barin aikin da aka sa su ba. Wannan mutane su ne waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar Abdullahi ibn Salam da mutanensa wanda suka yadda cewa eh lallai addinin musulunci gaskiya ne, kuma suka karɓe shi. Amma wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun, da yawa daga cikin su abin da suke aikatawa ya munana. Me suke aikatawa? Suna aikata guluwi, wato wuce gona da iri a cikin addini da kuma bijirewa gaskiya. To waɗannan duk yana daga cikin abin da suke aikatawa. Wallahu ta'ala a'lam.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته.
Risalati.
وإن لم تفعل فما بلغت رسالاته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا تقيموا التوراة، حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما
Walinjila.
حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya kai wannan annabi manzo, ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka na daga Alƙur'ani. Kada ka ɓoye komai dan wato kada a wato ya yi ma wani abu abin ƙi ko a sa ma ido. Duka waɗannan Allah maɗaukin sarki ya ja hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya isar da saƙon Allah, kuma Annabi ya isar alaihi salatu wassalam. Ya ce wa illam taf'al, idan baka aikata haka ba, ba ma ballagta risalati, to baka isar da saƙonninsa ba. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah maɗaukakin sarki yana kare ka daga mutane. Wannan alƙawari ne daga Allah da cewa Allah zai kare Annabi sallallahu alaihi wasallama daga abokan gaba da makircinsu. Da kafin saukar wannan aya, manzo sallallahu alaihi wasallama daga cikin sahabbansa duk inda zai je akwai masu tafiya da shi, duk inda ya da zango a bi shi ana tsare shi. Amma bayan wannan saukar ayar, to waɗannan mutane idan sun zo sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ku tafi, Allah maɗaukin sarki ya yi min alƙawarin kariya. Inna Allah la yahdi alqaumal fasiqin, la yahdi alqaumal kafirin. Haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki baya shiryar da mutanen da suke kafirai ne, ma'ana waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara musu za su mutu akan kafirci. To duk abin da suka gani na shiriya ba za su shiryu ba, ba za su hankaltu ba. Qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in, kace musu ya ku mazowa littafi, lastum ala shay'in, ku fa baka kan wani al'amari daga cikin al'amarin addini wanda za a yi la'akari da shi. Ma'ana abin da ake tunƙaho da shi kuke danganta kanku da shi na cewa ku Ahlul kitabi ne, to ba za a yi la'akari da shi ba. Domin me? Domin za a yi la'akari da abin da yake da tushe, kuma tushen yana nan yana aiki. Amma tushen ku yanzu ya daina aiki saboda zuwan addinin musulunci. Addinin musulunci ya shafe addinanku. Na haka yanzu ku ba kowa ba ne. Idan kuna so ku zama kowa, to ku dawo ku rungumi addinin musulunci. Na haka abin nan da kuke kansa na kafewa abin da kuka samu iyayenku da kakanni, to yanzu ya tashi daga aiki. Na haka ba a la'akari da abin da kuke yi na addini gabaki ɗaya, Allah ma ba zai karɓa ba. Domin wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kamar yadda Allah madaukin sarki ya faɗa. Dan haka ba magana sauran hura'anci da tunƙaho da da'awar cewa mu sha'abullahi al-mukhtar ne, babu wannan.
Ba kowa ba ne ku hatta tuqimu taurata, sai kun tsaye da attaura ɗin da gaskiya, wal injila, da injila ɗin ku tsaye da shi da gaskiya, wa ma unzila ilaikum min rabbikum, da duk abin da aka sauka muku daga Ubangijinku. To kuma idan kun ɗabbaƙa shi da gaskiya, to babu shakka za ku dawo ku zama musulmai, domin attaura da injila su ne suka ce ku bi Annabi Muhammad ku zama musulmai. Don haka sai kun yi imani abin da aka saukar muku daga Ubangijinku na daga Alƙur'ani ta hanyar yin aiki da shi. Sai Allah ya ce wala zidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Da sannu abin da aka saukan maka na daga Ubangijinka na Alƙur'ani wanda yake shine gaskiya, to abin da aka saukan maka ɗin nan da sannu lallai ne zai ƙara wa da yawa daga cikinsu ɗagawa da kafirci. Allah ya maimaita wannan ne domin a faɗi magana ta gaba, shine fala tasa alal qaumil kafirina. Ya Annabi Muhammad, kada ka dinga ɓata rai, kada ka yi baƙin ciki akan mutane kafirai, domin wannan kafircin nasu da ɗagawarsu da wuce gona da iri ba wanda zai cuta sai kansu, su kaɗai suke cutar kansu. Don haka in ma sun yi haka ne don su musguna ma, ba za su cutar da kai ba, kaɗai dai za su cuci kansu ne. Innal ladhina amanu, Allah maɗaukin sarki yake cewa haƙiƙa waɗanda suka yi imani. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi a nan wanda suka yi imani da harshensu, wanda su ne munafukai, imanin bai je zuciyarsu ba. Wallazina hadu, da Yahudawa, wasabuna, da sabi'awa, wan nasara, da nasara su ne kiristoci. To dukkanin waɗannan kaga ai dukkaninsu ba mu'mine ba ne, domin innal ladhina amanu, wanda suka yi imani da harshensu, wan nasara, wallazina hadu, da Yahudawa, wasabuna, da sabi'awa, wan nasara, da kiristoci. Sai aka ce to waɗannan manamana billahi, duk wanda ya yi imani a cikin su da Allah, wal yawmil akhir, yayi imani da ranar lahira, wa amila salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, fala khawfun alaihim, to babu tsoro a gare su, wala hum yahzanuna, kuma su ba su dinga ɓata rai ba, ba za su yi bakin ciki ba ranar lahira. To wannan fassarar da aka yi daga cikin fassarori kenan. Wasu kuma suka ce a innal ladzina amanu ana nufin muminai gaba ɗaya, musulmai da Yahudawa da sabi'awa da kiristoci. Mana billahi ma'ana wanda ya ƙara tabbatar da imani ga Allah. Kaga su muminai, kaga ana nufin cewa su ƙara tabbatar da imaninsu, kamar yadda Allah ke cewa ya allazina amanu aminu billahi. To dan haka ana nufin ƙara tabbatar da imanin kenan da Allah da ranar lahira da aiki na ƙwarai. To wannan shine zai sa idan mutum ya yi su, to ba zai dinga samun tsoro a duniya ba, kuma ba zai dinga samun baƙin ciki a ranar gobe kiyama ba. Wasu kuma suka ce a'a, la khawfun alaihim wala hum yahzanuna, ba tsoro babu baƙin ciki a duniya, ba tsoro babu baƙin ciki a lahira. Wannan malaman suka ce in dai mutum ya aikata addini na gaskiya, yayi imani na gaskiya, ya aikata aikin alkhairi na ƙwarai, wato imanin yadda sa a zuciyarsa ga aiki na ƙwarai, to abin da mutane suke tsoronsa a duniya shi ba zai tsorata shi ba, domin yana da Allah. Abin da yake sa a ɓata rai a duniya ba zai dinga ɓata masa rai ba, domin ya san ba mai yi sai Allah, ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah. Idan Allah maɗaukin sarki ya bashi abu ya gode masa, wannan sai Allah ya sa ya ƙara masa. Idan Allah bai bashi ba zai haƙuri, ya san abin na Allah ne, ba zai dinga ɓata ransa ba. Sannan kuma masu irin wannan siffar a ranar gobe kiyama su ma ba su da tsoro, ba sa da ɓatar rai, saboda suna tare da Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka imani da aiki nagari yana daga cikin abin da yake jawo mutum rayuwa mai daɗi a duniya, sannan kuma uwa uba a lahira mutum ya samu aljanna. Don haka dis mai son mai ƙarajin ya samu Jin daɗi a duniya, rayuwa mai daɗi, to ya rungumi imani, ya tabbatar da shi, ya aiki nagari, to ya kama hanyar jin daɗi kenan har abada. Allah ya jiyar da mu daɗi na har abada. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Za mu sa aya a nan. Abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.